Assalamu alaikum masu kallon Radio Télévision Tambara, barkanmu da yau, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin labaran namu na Hausa. A safiyar yau ne ministan kiwon lafiya ya karɓi taimakon rigar leda, wato surplus, kimanin 6,000 daga hannun Faransa. Ga dai ƙarin haske dangance da wannan kyautar.
Kun san ana cikin hali na wannan alloba ta COVID-19. Ya shi ne ya samu ka zo mu karɓi wani tallahi da ƙasar Faranshi ta kawo ma mayya-mayyan asibitoci na nan ne Niger. Wannan taimakon ya danganta kama da kaya na kare likitoci waɗanda ke aiki nan, kamar inda ake kwantar da masu irin wannan mugun ciwo, saboda in ba a kare waɗanda ke kula da irin wannan 'yan malatin ba, kenan a kullum yomi su ma suna cikin babban hatsari na ɗauke wannan ciwo. Kuma sun ɗauki wannan ciwo, kun ga ɓanna ta zo. Bayan taimako daban-daban da kun je na haɗi wanda ƙasar Faranshi da ƙungiyoyi daban-daban na ƙasar Faranshi da annan ne Nijar sun ka kawo ma Nijar game da yaƙi da wannan ciwo, yau sun ƙara kawowa game da kaya na kare ma'aikatanmu, abin da ake ce ma surplus. Su ne mun ka zo mun ka karɓa yau. Kuma kuna ganin abin da dai shi jakadan Faranshi nan na Nijar ya hwaɗi da bisa kuma abin da na hwaɗi, mun tambayi su waɗanda za su karɓi wanga taimakon su sa shi inda ya kamata, saboda a kare waɗannan likitoci da duk wani wanda ya zo ba a san irin ciwon da gare ba, a ce an iske shi da wannan kayan. Kenan abun alfahari ne da sunan gwamnati da sunan shugaban ƙasa mun kai godiya ga ƙasar Faranshi game da duka irin tallahin da suke kawo muna game da yaƙi da wannan ciwon da kuma yaƙi da ciwace-ciwace iri-iri da suke nan suna kama muna. Likitoci wanda sun ka samu wanda za a kai waɗanga surplus ɗin sun danganta da nan niya nan cibiya ga ta SAMES ta bincike. Akwai hôpital de référence général ta nan Yamai, akwai hôpital national ta Yamai, akwai hôpital ta Lamordé, kuma akwai kama direction régionale ta santé publique, tunda kun san ita ma ta kumshi hôpitaux régionaux da hôpitaux na district. Ga su waɗanda wannan taimakon za a je ga hannunsu.
A safiyar yau ne hukumar ARCEP suka yi taron manema labarai dangance da don gabatar ma al'umma da sakamakon aikinsu na shekara da ya gabata. Ga dai ƙarin haske kamar haka.
Mun kari ƙasar mu ta yi signé, shine ake ce ma free roaming. Free roaming kenan in niya da talho na ya kamata a ce in ta duka ƙasashen G5 Sahel ba sai na sake numéro ba, kuma ba sai kuɗi sun sake ba. In ta Mali in kirai Niger ba sai an ƙara min kuɗi ba, sai na ɗauki numéro. Don kenan wannan free roaming shine na G5 Sahel. Akwai free roaming kuma wanda ake ce ma na CEDEAO. Don ka shine muka tambayi gwamnati, vraiment wannan abin ya kamata a yi shi don bunƙasa sana'a ne tsakanin waɗannan ƙasashen. Kenan free roaming mun tambayi, mun yi recommandé, mun ce da Allah gwamnati ta dibi wajen kuɗin nan ya zan babu su tsakaninmu. Na huɗu, abin da muke son a yi kuma wajen numéro, Turawa sun ka ce portabilité. Ni in niya da 96 98, kenan Airtel nike, in niya son ɗauka numéro sai a ban irin wannan numéro Orange, donc Zamani, ko ko Moov, ko ko Sahelcom. Don mi? Don kun san wani wuri riƙe numéro shina da unhwani. In kana son ka ba da numéro in duk gudana, kenan kowane wanda adda cikin wannan yana iya kiran ka ba ta wata matsala ba. Wannan abu ne da ya faru yanzu Turai, akwai portabilité, ko opérateur nawa gare ka, numéro guda ne. In an baka 96 nan, 98, kenan wancan wuri ana iya baka 90 98 da sauran numéron ka. Shine portabilité. Muna son wannan. Kuma muna son mu yi yanzu warni haɗi, waɗanda ga poste kin nan suna ɗaukar courrier suna kai su komo su ɗauki licence. Licence kin miliyan 5 ne da shekaru. Kenan su ɗauko na a san suna cikin secteur Formel na abin ga, tunda kun ga an ce duka abin da ita poste ta faɗi, abin da poste ta yi da wasiƙa da waɗancan miliyar 3 ne na chiffre d'affaires. Or waɗancan abin da waɗancan waɗanda ga transport kin nan na courrier ba su ciki, ba a san ko miliyar nawa aka yi ba. Kuma dai dan masu aika leturkan nasu ya zan ko ina sun ka aika, ya san ana biya sau da ƙafa. Donc dan wannan ne muke son kowa ya shigo cikin secteur formel. Donc ban ƙarshe mun kai godiyanmu bisa ga DG da personnel kin shi na aikin da suka yi na a samu autorité de régulation ta cika aikinta.
Ƙungiyar ɗalibai ta UPTN suka yi taro a safiyar yau dangance da canza sabbin mambobin na ƙungiyar, inda sabbin mambobin da aka ɗora suka fara da yin kira zuwa ga ɗalibai da kuma fito da matsalolin da suke fuskanta akan haka. Ga dai ƙarin haske dangance da haka.
Kamar yadda kuka ji a turance, magatakarda ya gai a ranar 26 na watan Mai shekara 2021, ƙungiya wadda ta bar tsohon ƙungiya ta gayyaci ɗalibai dukansu, musamman ma ƙananan ƙungiyoyinmu na ɗalibai na manya-manyan makarantun ne da ƙanana, bisa ga abun da ya shahi sake wannan ƙungiya. Shine yau ga mu, Allah ya sa sun ba mu wannan matsayin. Shine ya sa muka ce za mu zuwa mu gaya ma duniya da ƙasa baki ɗaya abin da ya shahi koke-kokensu. Game da koke-koke, akwai koke-koken da suke da sauri, wanda suke a gaggauce, shine biyan albashin ƙananan makarantun ne. Da yau, wagga shekara da muke a cikinta, akwai albashi na bara na ɗa biyu ma, albashi ɗa biyu na trimester ɗa biyu wanda ba a biya ba har yanzu. Akwai kuma bourse na ɗalibai wanda yake cikin halin ba a san ƙaƙa nike ba. Shine abun da yake a gaggauce.
Wani kira gare ku ga abokan naku ku jagoranci?
Muna kira ga abokinmu mu zama tsintsiya maɗarminki guda, saboda mu ga mun cimma burinmu.
To madalla masu kallonmu da saurare, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na ranar yau. A madadin abokan aiki na da suka dafa min, ni Sa'atu Ibrahim da na shirya na gabatar, a nan nake ce muku mu huta lafiya.
Ya bismillah.